إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, musamman babanmu kuma shehinmu, jagoranmu da muke tare da shi a wannan ƙofar gida namu, shine babanmu Alhaji Malami. Sauran iyayenmu da muke tare da su a nan da yayu da sauran ƙanne da 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, yau ga mu a zawiyan Harazimiya.
Mun cinye su.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Isowa na, na samu Sayyidi Muhammadu Kabir yana ta mana bayani. Kullum dama abin da nake faɗa ni, in ba an manta ba, ina so in ga irin su da irin su Sayyidi Zakiru a dinga yin bayanai din, saboda yanayi na rayuwa abubuwa suna caccanzawa, kuma kullum garin namu ƙara girma yake yi, abubuwa suna yin yawa, activities. Amma ana samun wakilci dama haka ake so. Ba zan manta ba, kullum yana daga cikin inda mu muka sani mu a baya-baya kenan, gidan Sayyidi Muhammadu Kabir yana daga inda ake zuwa ake yin maulidi a cikin garin Gombe. Wuri ne wanda yake da daɗe, mu fa sani mu ba na sama da mu ba. To kaga wuri ne da yake da tarihi, wadda alhamdulillah duk wanda ya aiki dan Allah, to Allah baya tozartar da bayansa har abada. Zaka ga Allah yana nan a cikin al'amari. Saboda haka da na zo na samu yana bayani, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Haka kuma muke so daman tafiyar namu ta kasance. Misali, kada ya zama don wani baya nan a ce tafiya za ta tsaya. Yawwa, kawai tafiya a yi ta tafiya har illa ma sha Allahu. Shi yasa ni kullum duk wani ɗan ɗariƙan Tijjaniya wallahi ina masa uzuri. Duk yadda yake ina masa uzuri, saboda me? Shi wato jakada ne a duk inda yake. Ko ka sani ko baka sani ba, akwai inda yake karewa. Sai ka soma cuku-cukun rayuwa ne zaka gane wannan. Yanzu wani za ka gani a unguwanku, ka ga ba komai ba ne, amma inda misali zaka je jami'a ko wani abu, sai ka ji an ce da shi aka dinga gwagwarmaya har aka tabbatar da wazifa a jami'a. Kaga ya maka aikin da kai da baka sani ba, ba maki yanzu ka je ka samu wani wazifa da sauransu. Ko haka zaka gani da irin gudunmawa da yake bayarwa a cikin al'umma. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
A gurguje, abin da nake so in dan yi bayani akan abin da ya shafi dama da Allah ya ba mu ne. Lokaci da Allah ya ba mu, mu tsaya mu yi amfani da shi. Wadda za mu ga ɗazu na samu malam yana ta bayani akan cewa kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi. To gabaki ɗaya sama da ƙasan ma don mu Allah ya halicce shi. Allah ya ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Yace sama da ƙasan duk menene na hore shi ne saboda me? Ku. Saboda me? Ranan da alkiyama za ta tsaya, kana nufin rana za ta saura ne? Yanzu ranan nan mu take yi wa aiki. Watan nan da ka gani, ita mu take yi wa aiki. Mu mala'iku aiki suke mana. An gane? Mu suke yi wa aiki kuma har gafara suke nema mana. Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Duk halittun Allah da ka sani hidima suke yi wa bayin Allah. Shi yasa da zaran alkiyama ta tsaya, in za a koma sai ga cewa su ma aikin su ya kare, saboda mu suke yi wa hidima. Ayyukanmu da menene ɗin nan duk mu suke yi wa hidima. Shi yasa in ana maganan dan adam, ba wanda yake dan adam daraja, ba don komai ba, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu ga Allah yana cewa wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar. Allah ce wa atakum min kulli ma sa'altum wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ka dubi yadda rana da wata take tafiya. Tunda muke mun taba ji a ce yau gas ɗin rana ya ƙare, ko a ce ka inji ruwa ya ragu yau a ce rana ba za ta fito ba, ko a ce wata, ko a ce wani numfashi ya ƙare, ba mu taba ji ba. Wannan menene Allah yake nuna mana? Yana nuna mana irin ni'imomin da Allah ya mana.
Shi yasa a ƙarshen aya sai Allah yake cewa kai wa atakum min kulli ma sa'altum, duk abin da kuke so Allah ya ce kuka roƙa, Allah ya ce mun riga da mun baku. Ya ce kai inda za ku irgo ni'imomin da Allah ya muku ba za su iya lissafuwa ba. Yanzu ka duba ka gani a irin yanayin da muke, dan subsidy na mai aka rage, ya kaga kasan ta shiga yanayi? Ta shiga yanayi. In ka fito gari ya waye sai ka ga titi shara-shara malam. Da in ranar Litinin ne da Talata da Laraba da Alhamis da Juma'a za ka ga akwai yawan jama'a, akwai population, wani wajen kaga har congestion ake da shi, ko ba haka ba? Amma yanzu ina yake? Wannan wani dan subsidy aka cire na cikin rayuwa. To don Allah a ce yau numfashin da muke shaka a hannun waɗansu yake, Allah ce zai kama subsidy wannan numfashin ya riƙe. Eh, kaga da menene abubuwa da kawai sun kare. Dan mai ne yanzu misali, wani da yawa akwai wanda na sani bai da mashin, bai da mota, ya fi shekara 40 yana rayuwa, ba abun da ya canza a rayuwarsa, ko ba haka ba? Amma dan subsidy nan da aka taba saboda waɗansu suna amfani, shi ma abun sai da ya taba shi, saboda masara ta tashi, shinkafa ta yi kaza kaza, ko ba haka ba? To kaga menene abun ko bai taba shi ba directly, ya taba shi me indirect. To saboda haka wannan nimomi ne da Allah ya bamu. Saboda haka nimomi da Allah ya bamu, to Allah bai bar mu haka ba. Saboda Allah kullum yana cewa waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa kifatan wa dunal jahri min alqawli bil ghuduwi wal asali. Da ƙarshe Allah me ce? Wala takun min al-ghafilin. Wai duk ƙarshen abun da ake so shine kada mu zamo cikin menene rafkananu. Shi yasa da Allah ya ma yazo yake maganan wata da rana da menene, sai ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, sai ce la ayatin li ulil albab. Yace wannan dare ya tafi, rana ta zo, a'a kwana kaza da sauransu. Yace wannan fa ayoyi ne ga wayan ne ma'abotan hankali. Su waye ne masu ma'abotan hankali? Allazina yazkuruna Allah, su ne masu ambaton Allah a tsaye da zaune da sauransu, wa qu'udan wa ala junubihim, a kishin gide. To saboda haka wayannan nimomin duk saboda mu Allah yi, ko mutum ya sani ko bai sani ba, wallahi alfarman waɗansu yake ci. Hadisi sahihi ya tabbata cewa ko ka sani ko baka sani ba, albarkan zakire kake ci. Saboda manzon Allah ce la taqumu sa'atu ala wajhi al-ardi man yaqulu la ilaha illa Allah. Muddin ana cewa la ilaha illa Allah, alkiyama ba za ta tsaya ba. To Allah bai bar mu sakaka ba, sai Allah ya kawo waɗansu abubuwa wai saboda kare mu zama mai mun yi nisa. Sai kaga muna cikin bacci da dare, sai ka ji can, sai ka ji wani cewa Allahu akbar, Allahu akbar, kai da ƙarshe ka ji na cewa hayya ala salah, hayya ala salah, kai ka ji yana as-salatu khairun minan nawm. Gari ya waye kenan, a tashi me a yi sallah. Me ake nuna mana? Almusalli yunaji rabbahu. Kada ya zamo ka yi nisa da Ubangiji. Daga nan ka buɗe rananka da me? Da ibada wa Allah. In an tafi rana ta yi ta izo lokacin da ta izo katsul istiwa ɗin nan, sai ka ji nan ma an sake kiran sallah, ta zo zahira kenan. Azhar nan ma wai ana ƙoƙarin in da ka manta, to yanzu ka dawo, ka zo ka yi alwala, ka yi tsarki, ka zo dai ka gana da Allah nan. Idan da ka manta, aka tafi aka tafi, lokacin da inuwan kowane abu ya zamo daidai da shi, sai ka ji an sake kiran sallah, la'asar kenan. In aka tafi aka tafi, rana tana dab da faɗuwa, sai ka ji nan ma an sake kiran sallah, ana cewa kada dai arab kana a zo a gana da Allah nan. Wannan gama gama garin musulmai kenan, amma wa gabaki ɗaya kenan. Haka in isha ta yi shikenan, yanzu daga isha me za a yi? Za a kwanta bacci. Nan ma sai kaga an sake kiran sallah, ana idar da sallah, sai ga cewa an watse. Ka fara me yininka da me? Ibada wa Allah. Ka idar da wannan yinin me? Da ibada wa Allah. Shi yasa sai Allah ya sa waɗansu bayin Allah, Allah ce huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wannan ayan tana magana cewa Allah ya sanya dare da rana ne. Da na manta ina da wani auradi na da na saba yi, akwai wasu na filfiluna, akwai wasu tasbihai na da na saba yi da rana. Yanzu ban samu ba sai in yi da dare. In da da dare nake yi ban samu ba sai in yi da rana. To haka Allah ya shirya mana rayuwa Bayan shirya mana rayuwa haka, sai zama cewa a kowane sati akwai ran da ake haɗuwa, shine menene? Ranar Juma'a. An gane? Tafiya tana tafiya, sai zamto cewa in aka tafi aka tafi, kada Allah ya bar mu haka, sai ka ji Allah ya ce akwai wata watan da za ta zo ana yin bonus, ita ce watan Ramadan. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ko man sama Ramadana, akwai riwayoyi duka biyu, duk wanda ya azumi. Kaji an ce ma idan watan ta zo, wai mai sabon Allah ma yanzu ya huta, futihat abwabul janna, za a buɗe ƙofofin aljanna, za a kulle ƙofofin wuta, shaidanun ma za a ɗaure su. Menene bonus Allah yake nuna mana? In aka tafi aka tafi aka tafi, sai kaga cewa lokacin aikin hajji ya zo. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajj. Menene Allah yana nuna mana wannan? Duk yana nuna mana menene? Muhimmancin lokaci. Mu tsaya mu yi amfani da lokacin da Allah ya ba mu, daman da Allah ya ba mu, mu tsaya mu yi amfani da wannan. Shi yasa Allah ya iyakance mana daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. A hakan sai kaga Allah ya ware waɗansu yana yaba su a cikin Alkur'ani bayan abubuwan da muka faɗa na fara'il ɗin nan, sai kaji Allah ya cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil asari hum yastaghfirun, ko kuma wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Su in daren yayi ma ba sa kwanciya su yi bacci, kamar yadda Maulana Shekul Islam yake faɗa ko radiyallahu ta'ala anhu, fa inna kibaran nasi bil layli shughluhum ruku'un wa awradun tara kullu akhlas. Wa'insu wannan ma ya musu kaɗan, daren ma menene kwana suke suna yin wannan. Duk menene Allah yana nuna mana menene muhimmancin lokaci, lokacin da Allah ya ba mu nan mu tsaya mu yi amfani da shi. Haka za mu gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa saboda mu gane, ya ce a ranar tashin alkiyama diga-digin bawa ba za su gushe a gaban Allah ba sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Na farko, rayuwarsa, da me ya karar da wannan rayuwa, ƙuruciyarsa, a ƙuruciya me yayi. Yanzu mafi yawan mu duk matasa ne, sai mu tsaya mu yi tunani. Wa an shababihi fi ma ablahu, a ƙuruciyarka wani irin gudunmawa ka bawa al'umma? An gane? In an ce gudunmawa kullum ba wai kamar yadda mu muke tunani, a'a misali sai malami ya zo ya karantar ba. An gane? Lallai ba abun da ya kai karantarwa a cikin al'umma daraja. Amma ni tela ne, yara nawa na koyawa aiki a unguwa suka koyi tela? Ni vulcanizer ne, vulcanizer muke cewa ko? Yara nawa na koyawa aikin wannan vulcanizer? Ko kuma yaran da muke wazifa da su, muke zikirin juma'a, muke yawon maulidi da su, nawa na koyawa a ciki? An gane? A ni magini ne, mutum nawa na koya wannan aikin gini? A ni kafinta ne, yara nawa na koya wannan aikin kafinta? Ba kamar yadda muka ɗauka kawai muna karanta hadisin cewa man katama ilman aljamahu Allahu yawmal qiyamati bil jami minan nar. Ba wai iya ilimin Allah ya ce annabi ya ce ba ne. Duk wani ilimin da Allah ya baka, in ba mu ci ba muka sha ba, rayuwar za ta yi ne? Ba zai yi ba. Saboda haka damammakin da Allah ya ba mu, kada mu riƙe hannu. Kowa da inda Allah ya bashi ya tsaya yi wannan amfani da daman na ƙuruciya ɗin nan. Ka duba ka gani makwabtanka yara nawa ne suke zaune ba sa aikin komai, in sun taso daga makaranta sai a kai su. Wannan shine menene wa an shababihi fi ma afnahu. Kaga na ɗaya, ka yi amfani da ƙuruciyarka ka taimaki menene al'umma, saboda baka san waye zai taimake ka ba. Muna gani da yawa mutum zai haifi yara da yawa, amma cikin ikon Allah sai kaga wa'yansu na gefe wadda ya musu tarbiyya na ruhi ko tarbiyya na maddiya na rayuwa, sai kaga su ne za su zo su riƙe mutum. To lallai mu lura da wannan, musamman mu matasa yanzu muna cikin ƙuruciya, mu tsaya mu yi tunani akan wannan lokaci, ƙuruciyanmu nan me muka tsaya muka amfanar da ita. Dama duk mai hankali, malamai sun faɗa, waje biyu kawai ake so a ganka: inda za a zauna a ambaci Allah a samu lada, ko kuma inda za a tsaya a ambaci naira a samu kuɗi. Kawai shine dama. Duk mai hankali abin da ya kamata a gan shi kawai. Ko wajen ambatan Allah, in mun ce ambatan Allah, duk aikin alkhairi ambatan Allah ne. An gane? Duk mai hankali, saboda duk numfashinka da ya tafi ka yi asaransa.
In dai ba a wa'annan abubuwa guda biyun ba, ko a harkanka ta duniya ko a harkanka me ta lahira. Irin yawan zama da muke a majalisa, musamman matasa, mota mai tsada ta wuce kaga mutum yana ta ihu, wai Allah kai mu kaka, kuma bai yi shuka ba, ta ina zai zo kakan? Me zai girba in kakan ta yi?
Wahala.
Kaga wahala. To saboda haka dole menene matasan mu tsaya daman da Allah ya ba mu, kuma kada mu tsaya daman iyamu. Kullum ina faɗa, ba wai ganin fiskansa ba. Yanzu Sayyidi Zakiru Nura, ta dalilinsa iya yara nawa da yake a sifika nake magana, akwai magana da bai kamata in faɗa ba. Hatta wanda misali gidansu ba ahalai ba ne, da yawa nawa suka zamo ahalai a cikin tafiyan nan, suna da yawa, ko ba haka ba? Ai ya ba da menene gudumowa a rayuwarsa. To haka ake so mu zamo, ya zamo a ko ina kana ba da gudumawa, wannan ya tare nan, wannan ya tare can, wannan ya tare nan. Shine amfanin yawa, saboda za sun ce ya ɗaya ko baya ɗaukan jinka. Yawa mu zamo wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Sayyidi Nura ya tare, in an taso muna zuwa a yi diwani, a karanta su taniya, su alburda, su hamziya, ko ba haka ba? To kai kuma da rana wani hidima kake yi? Misali yara nawa ka ɗauka wadda in an zo misali, na tabbata sau da in an zauna, in an tashi za a ɗan nemi ruwan sha, ko ba za haka ba? Za a ɗan nemi abin da za a ɗan tsotsa mai ɗan zaƙi. Wani ba mamaki wannan ruwan zaƙin ne ma zai soma zuwa. Ka san lamarin Allah, kamar hijiran manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ka fara za ka yi abu na alkhairi, to kowa da abin da yake kawo shi. Wani ba mamaki dan ruwan zaƙin ne yake kawo shi. To daga nan in ya ɗanɗana zikiri malam, zai ga ya manta da wannan ruwan zaƙi. In bai zo ya jijjiga ya ji wannan zikirin ya ratsa shi ba, zai samu nutsuwa ba. To kaga in ba mu samu a cikin wanda za su fita da rana su je menene su yi buga nan su buga can, sai kaga cewa mun tsaya a ɓangare ɗaya. Ya kamata kuma duk bangarori biyun ya zama muna tare da shi. Shi zaman Allah ya ce wa an malihi, za tambayi bawa dukiyansa, ta ina ya nemo dukiyar, ta ina ya ciyar. Kaga nan ma an sake dawowa, in ka kana da wani baiwa da Allah ya maka, ba koya wani ba, baka ciyar da dukiyarka ba. A yanzu misali tela, ka gaya min ta ina, ayi haƙuri ma akwai tela ba afwa. Yanzu tela ta ina zai tara kuɗin da misali har zai zo ya ciyar da wani, ko ba haka ba? Yana da wahala.
A ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Ai yana da wahala. Shi yasa kaga duk wanda shekaru suka dan jama'a, kaga yana ƙoƙarin canza sana'a.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba? Akwai sana'o'i da yawa, ba wai ba za a ci, ana ci da su, amma sai ka ji ya musun ce a Hausa wai ba a yin arziki da su. Za a ci a samu rufin asiri, amma ba a arziki. To saboda kaga kai ta ina zaka ciyar da al'umman nan? Shine ta wajen koya musu wa'annan sana'an da Allah ya saka iya. Shine wa an malihi min aina iktasabahu fi ma anfaqahu. Daga ƙarshe Allah ya jiro kan malamai, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa an ilmihi fi ma amila bihi. In malami ne za a tambaye shi ilmin sa me ya aiki da shi. Kaga menene ana magana ne akan aiki fa duk wannan hadisin ana mana akan maganan aiki da kuma lokaci. Saboda haka lallai ɗan uwa mu tsaya mu lura da muhimmancin lokaci ɗin nan. Kullum zai wala ina ga an buɗe shafi na ɗaya ko na biyu, me Shekul Islam yake gaya mana? Fa waqti wa sa'ati saraftu li dhikrihi salatan wa matan min qasirtu tailama. Lokacin kan nan ana so ya zamo cewa kana da takhdid fulani, cewa daga kaza zuwa kaza me kake yi, daga kaza me, sai a dinga mamaki wani kan baya zama, ai ka samu abun yi ne, ko ba haka ba? Saboda haka da Allah mu tsaya mu lura da lokaci da Allah ya ba mu, mu tsaya mu yi amfani da lokacin wajen taimakon junanmu da kuma taimakon yan uwanmu. Allah ya datar da mu. Daga ƙarshe da muka duba ita rayuwar nan gabaki ɗaya tana da lokaci, tana da lokaci. Wani mawaƙi yake cewa idza kana akirul umri mautan, ya ce fa sawa'un qasiruhu bit tawil. Yake cewa in dai ƙarshen rayuwa mutuwa ne, ya ce to wanda ya rayu shekara 100 da wanda ya 50 duk menene? Ɗaya ne. Babban abun da ake buƙata shine kai sa wajen Allah lafiya kalau. Misali mu duba mu gani Annabi Nuhu, ana ce masa shekul mursalina, shine wai shehin mursalai a shekaru. Saboda shi kullum malamai suna gaya mana shekara nawa yana kira zuwa ga Allah? Shekara 950. Wa ashe bi ayatin mubayyinatin fi alfi amin gairu kamsina. Wannan fa kira zuwa ga Allah ba shekarun da ya a duniya ba kenan.
Amma ranan da zai koma zuwa ga Allah, da mala'ika zo ya same shi yake cewa ya atwalal anbiya'i umran kaifa wajadta dunya, ya kai wanda yafi dukkan annabawa tsawon rai, ya ka samu duniya? Sai ke cewa ka darin laha babani, ya ce kaman gida ne yake da ƙofa guda biyu, dakaltu min ahadihima wa kharajtu min al-akhar. Kawai kaman gida ne yake da ƙofa ɗaya, na shiga ta nan, na fita ta nan. Haka duniya take. Yanzu yaushe, misali, yaushe aka yi maulidi? Ɗazu. Watan bata sake dawowa ba. Yaushe aka yi Ramadan? Yaushe aka yi aikin haji? Yaushe? Kai da kaga ta ce yanzu har watan kaza ta kama. Saboda me? Ana nuna mana saurin lokaci. Saboda haka mu tsaya mu yi amfani da wannan lokaci. Imam Hassanul Basari yana fada, Allah ya kara masa yarda, duk da suna ganin mahadisi ne, yake cewa ma min yawmin yanshaqqu anhu fajruhu illa wa yunadi, babu wani rana da alfijir zai keto face ranar sai ta kira ka, tana cewa yabna Adam, ana khalqun jadid, za ta ni halitta ce sabuwa, wa ana ala amaluka shahidun, ni mai ba da shaida ne akan aikinka, wa tazawwat li, kamini guzuri. Duk garin Allah idan ya waye sai me? Sai wannan ranar ta kira ka, kai dai baka ji, amma wanda suke da kunnin ji za su ji. Kullum sai ranar ta ce maka wa inni idza amdaitu la a'udu abadan ila yawmil qiyamah. Yinin sai ya ce maka ni fa idan na riga da na tafi ba zan sake dawowa ba har abada, har zuwa ranar tashin alkiyama. Shi yasa Imamu Ali Zainul Abidina yake cewa hadha shaykhu yushbihu kalamuhu kalamul anbiya. Yake cewa Imam Hassan al-Basri maganansa yana magana da yana kama da irin maganan annaba. Kaga kaman magana ne ya kawo, shi yasa wanda suka ɗauka ma hadisin manzon Allah. To dan Allah mu tsaya mu yi amfani da wannan lokaci da Allah ya ba mu, dama da Allah ya ba mu, mu tsaya mu yi amfani da shi, saboda mu sani walau ishta alfan summa alfaini badama fala budda min yawmin tasiru ila qabri. Wani malami yake cewa mal mar'u illa rakibun zala umrihi, yake cewa ala safarin yufnihi bil yawmi wash shahri. Yace babu wani mutum a duniya, ko ya sani ko bai sani ba, face ya sani cewa yana nan yana haye ne akan rayuwarsa, yana karar da rayuwan yau wata watan, sai a wayi gari ya bitu wa yulhi kulla yawmin wa lailatin ba'idan ana duniya qariban ilal qabr. Ya kwana ya wayi gari, yayi hantsi, yayi dare, kullum yana da cewa ai sai kaza ya samu zan yi kaza, alhali yana ta ƙara nesa da duniya bai sani ba, kuma yana kusa da kabari. Da Allah mu tsaya, musamman matasa, mu tsaya muna ganin shehunan mun nan yadda rayuwarsu ta kasance, mun ga irin abubuwa da suka assasa, wadda yanzu idan muka duba kusan duk abubuwan da muke yi akan wannan foundation nasu, cin moriyarsu ake yi. Ba wai ina mana gori ba, kar makalla, ban sani ba dai abuwa haka na makalla. Yanzu duk buge-bugen da muke na neman yadda duniyan za ta samu, ina gare ni har yanzu a cikin mu dai a cikin gari ban san a cikin shehunan mu matasa da manya ba wanda yake da filin da ya kai taku 300 bai 300 inda ya gina zawiyarsa, akwai ko ba haka ba? Amma mu ji mu shehunan mun nan, duk wanda ka je zaka ga gidansa katon fili ne, ya gina makaranta, ya gina masallaci, wanda yanzu duk da gari ya cushe zaka ga menene suna da babban waje wadda har yanzu a wajen muke abubuwan mu. To mu me muka yi? Ya kamata mu tsaya mu yi tunani. Ai su kan sun riga da sun yi, ko ba gaskiya ba? Sun riga da sun yi, sun assasa makaranta, sun assasa masallaci. Daman shine zawiya, inda za a yi karatu a yi zikiri, shine zawiya. A yi karatu, a yi zikiri, a yi sallah, shine zawiya. Shi yasa duk zawiya zaka samu wannan. To amma mu duba mu gani a cikin matasan mu, dan Allah waye ne yake da wani mitas da ya kai 300 inda ya gina wannan? Kaga ka gani. To saboda haka ai sai mu tsaya, su ma jajircewa su kai. Saboda haka dan Allah mu tsaya mu zagi dan tsaye sosai, mu yi aiki fillahi billahi. Kuma na ji daɗin maganan da na samu sai Muhammadu Kabiru na yi na ƙarshe ƙarshe. Duniya Ba ta hana neman lahira, saboda a duniya ake neman lahira. In ba don a duniya ake neman lahira ba, da ba za mu zo duniyan ba. Kawai daga can din, daga alamul arwahi kawai sai mu yi alamul barzak kawai, an gane, sai mu tafi kawai, sai mu tsallaka mana. Amma saboda menene? A zo nan din a yi aiki, a zo a yi aiki, mu tsaya mu yi aiki sosai. Ba zan manta ba, na taɓa jin wani daga cikin shehunanmu, na manta waye ne, amma daga cikin dattawa ne, na je yake magana, yake cewa lokacin da Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam yayi niyan tura jikansa Sheikh Hassan Cisse Amerika, akwai muridai, kasan kullum in ana tare, shi yasa kake ga ba a son in bayin Allah suka yi abu kawai kai shi. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Suna da karamomi. Lokacin da zai tura shi, ka san mafi yawa zaka ga kaka ya fi son jika ma akan nan. To muridai sun yi ta surutu, wanda cewa ka shehi ya ja jikan sannan a jiki, yanzu ya za ya tura shi kasan kafurai, ba ma arna ba misali. Eh, kaga shehu ya san abin da ya tura. Dan Allah, wani irin aiki yayi a can? Ba a magana, baya misaltuwa. Aikin da ya je a wannan wajen, kaga shehi Allah ne ya nuna masa wani ba da bai tura shi ba, da aiki bai yi ba, ba a samu wannan aikin ba, Da ba buɗe wajen ba.
Buɗe wurin ba.
Amma a zahiri lokacin da za a tura, in ka duba zahirin kai ma in ba ka samu taslimi ba, ya ce ya za a ishe ya tura jikansa irin wannan wajen, wadda wajen sallah ma wani ya taba gamin ya je Ingila, yana tambayan ta ina alƙibla, wani ya ce me alƙibla, sai tambaye shi ta ina rana take fitowa kawai. Shi kawai shine abin da ya sani. To saboda haka dan Allah matasa mu tsaya mu yi aiki, mu jajirce sosai, ya zama cewa ko ta ina muna nan, muna zuwa Kano, muna ganin yadda mutanen Kano suke rayuwa, ko ba gaskiya ba? Yawa da shehunan da zakiran da alarammomin babu wadda za ka ga yake da kasala, da yan bokon duka. Ba zan manta ba, ko ni Alaramma da na sani, a yi haƙuri yaran ma, ka san da yawa mafi yawa yan uwan alarammomi suna ɗan inkarin harkan tafiyan.
A ƙwarai.
To tare da shi muka yi karatun Qur'ani, ba duka ba, ba duka ba, waɗansu daga ciki. To da ya je, akwai waɗansu sun taɓa zama a gidansu ya fi shekara 10, suka zauna suka yi karatun Alƙur'ani, mutanen Kano ne, shi kuma ɗan Taraba ne, a ƙauyen Taraba, a gidan suka zauna. Da ya je can ya kai musu ziyara, sai ya ga duk sun zama 'yan kasuwa. Idan gari ya waye sai an yi lazumi, a yi wazifa, ana idarwa, a ɗauki littafi a je makaranta, in an dawo tukun a karya, a yi wanka, a tafi kasuwa. A yana dawa sai ya biyo ta nan, ya zo ya samu malam, ya ce kai shi ma ba shi ɗariƙan nan. Ya ce saboda rayuwar wa'incan mutanen ya burge shi, da muka taso yake gaya ni. Ya ce saboda ya ga rayuwarsu ga baki ɗaya kawai ibada ne, daga duniya sai lahira, fi duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. To dan Allah mu tsaya mu ƙoƙari sosai wajen ba da daman da Allah ya ba mu yi amfani da wannan dama. Ba za mu tsawaita ba saboda ga iyayenmu suna zaune, kuma ban samu isuwa da wuri ba, sai a yi haƙuri. Allah ya datar da mu. Ita wannan ƙungiya ta Tikme ɗin nan muna mata kyakkyawan zato, muna kyautata mata zato sosai ƙwarai da gaske. Manufofinta manufofi ne wanda suke masu kyau, wanda suke haɗa 'yan uwa sosai, kuma abu ne da ya dace da zamani ƙwarai da gaske, sai dai in wadda bai ji manufofin ba. Hatta wadda za ga da yawa na sani a cikin yan uwa, na sha in je tarurruka, in je na against din abubuwa na ƙungiya, amma da ya ji manufofin irin ita Tikme, ya ce tafiyarta yana da kyau, saboda duk abubuwa da ka sani sai da su ajiye, wa'atul buyuta min abwabiha. Ɗazu mun ji abin da Sayyidi Muhammadu Kabir yake faɗa cewa a cikin tafiyan kowanne akwai layin su, zakirai, madihai, alarammomi, ba wadda ta bari, yan kasuwa, ma'aikata, kowanne da layin su. Saboda haka ko ba komai kawai mu ce haɗuwa ake yi a zuwa irin wannan musharaka, a ga yan uwa, a gaisa. Wani an daɗe ba haɗu ba saboda watan Maulidi ya yi nisa, amma dai ya kusa insha Allah, ka san fi haɗuwa a lokacin. To in ba irin wannan ba sai kaga an daɗe ba haɗu ba. Saboda haka muna roƙon Allah ya taimake ta, Allah kuma ya yi riko da hannun ƙungiyar da jagororin gabaki ɗaya, albarkacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ziyara da suka kawo mana wannan anguwa namu, wannan zawiya tamu, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kuskure da muka yi ko tuntube na harshe, muna roƙon Allah ya gafarta mana, alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ya jikan iyayenmu da iyayen iyayenmu, ya jikan malamanmu da malaman malamanmu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da wayannan yan kalamai nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.